Ya watsu, ɗalibai suka zo suka tare sun suka ce a basu ita. Hukumar makaranta ta nemi agaji da jami'an tsaro. Jami'an tsaro da suka buɗe da zammar su ɗauko ta da ƙarfi su jefa mota, ai ko sai aka sharbe ta. Sun yi harbin bindiga ya fi a ƙirga. Ɗalibai suka tara suka ce bismillah, in dai kan manzo Allah ne duk a kashe. To ƙarshe duk abin da jami'an tsaro suka yi dai ba su iya kwatatta ga hannunsu ba. Abin da ya faru ya faru, suka kashe ta, suka yi mata wannan hukuncin da kisa wanda dole ne. To yana da kyau a sani cewa mutanen Sokoto mutane ne masu tsananin haƙuri da kauce ma rigima da tashin hankali, amma fa ba su da sauƙi an taɓa addini. A cikin taɓa addini kuma babu bala'i kamar zagin fiyayyen halitta. Wannan bata abin da ta furta, wallahi na bakin cikin da na ji shi da kunnina, kuma na kasa tura ma kowa shi in ban da mutane biyu da nake ganin akwai buƙatar don su ɗauki mataki a kai. Maganganu da ta faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da limamin Makka ta faɗa musu ba za a ƙyale ta ba. Kai da limamin masallaci Shehu ta faɗa musu ba za a ƙyale ta ba, saboda addini ba wulaƙantaccen abu ba ne. So wannan abin da ya faru a haƙiƙani ba wani abu ba ne illa sakamakon zugar da malaman Kiristoci suke yi a coci-coci, suna nuna musu ci zarafin musu mana ɓatanci. Baka taɓa jin a tarihi wani musulmi ya zagi Jesus ba, ko an taɓa yi? Mun karantar da ku wannan? Baka taɓa jin musulmi ya yaga Bible ba, ko an taɓa yi? Mun karantar da ku wannan? To su karantar da su suke su tozarta. Don haka shugabannin Kiristocin Najeriya, musamman wannan da ya tare a Sokoto, yana da kyau a sanar da su cewa don a zauna lafiya muna buƙatar su fito su yi condemning abin da wannan baƙar arniya ta aikata, su barranta daga izgilin da ta yi, sannan su hada kowane Kirista yin irin wannan don zaman lafiya. Ya kamata sauran ƙabilu da al'ummomin da ke zaune tare da mu su iya sanin cewa muna maraba da kowa a cikinmu, muna zaman lafiya da kowa, muna kyautata ma kowa, amma wallahi ban da wanda ya tozarta addininmu. Da haka ba za mu ce majami'an hukuma kada ku yi bincike ba, amma a sani wannan lamari da ya faru gare ta uquba Allah ce tabbatacciya ga duk wanda ya abin da ta aikata. Kuma in ba a kame hannayensu aka nuna musu haɗarin hakan ba, wallahi ko gobe wani irin haka, wallahi sai an koma irin haka. Wannan babu makawa. A kullum muna kira ga a sani cewa musulunci bai ba da umarnin mutum ya ɗauki doka ga hannunsa ba, komai girman laifi. Abin da ake buƙata shine a kama mai laifi a damƙa shi ga hukuma ta tabbatar da laifinsa bayan bincike, sannan ta hukunta shi. Idan mutane suka yaka, sun ɗauke nauyin da yake kansu, sawa'un hukuma ta yi abin da Allah ya ɗora mata ko ba ta yi ba. Amma a sani akwai dokar da babu ɗan adam da ke iya binta. Mutum ne ya isko wani ya danne uwarsa yana dukanta, ko yana zaginta, ko ya toshe matarsa yana zina da ita, zai je neman ɗan sanda ne? To idan mutum zai kare uwarsa ko matarsa, wallahi dole ne a kare manzo Allah. Abin da ya faru ɗin nan jama'a dole ne ya faru. Kuma ita wannan Deborah wallahi ta jawo shi. Don haka a daidai lokacin da manyan ƙasa suke condemning wa'yancan matasa da suka fusata, mu ko muna condemning abin da Deborah ta yi, kuma muna neman duk mai hankali ya condemning abin da ta yi, don ana zaune lahiya take tsokana fitina. Muna kira ga jami'an tsaro su saki mutanen da suka kama cikin wannan matasa, kuma a sani duk hukuncin da za a yi musu wallahi ba zai bari a zauna lahiya ba, saboda husata su aka yi. A sake su kawai, sannan a buɗe makaranta a ci gaba da karatu. Ina waɗanda suka kashe Janar Alkali a Duradu? Ba sakin su aka yi ba? Laifin me ya yi masu? Kuma.
Kamar yadda muka ce, wannan abin da ta yi, da ta yi ma Jesus ne, sai an kashe ta, saboda mu duk annabawan Allah abu ɗaya ne gare mu. Ya ku jama'a, yanayinmu musulmi, musamman 'yan arewa a ƙasar nan, yana da ban tausayi game da takaici. Kaga abin takaici yana faruwa, kuma duk da magana wadda ta dace ba ta iya fitowa daga bakin shugabanninmu. Yanzu kisan ƙazama arniya guda ya fi duk kashe-kashen da aka yi ta yi a jihar nan da sauran jihohin Najeriya. Wani mawaƙi wanda yake kwaikwayon Aliyu Na Mangi yana cewa, ya ilahal arshi gamu, yara hatsaffin cikinmu, duk takaici ya ishe mu, ga ana faman kashe mu, ba a girmama tamu rayuwar ba. Yau arewa maza da mata, kuntatan mu tana yawaita, ga musifu sun tsananta, ga shi kowa ya kawaita, ba mu san manufar Ubangiji ba. Mun zama gwiwa a sare, kowane mu ido a zare, ko ana son ne mu ƙare, namu tarihi a share, tamkar ba a yi mu 'yan adam ba. Ya ce, rabbi ga kukanmu mun kai, tunda ba mai jin mu sai kai, mai isar ɗaukan matakai, zal jalali ka ba mu jin kai, kai tai kai ne gata mu ba wani ba. Daga ƙarshe ina kira ga malamai da limamai da duk masu wa'azi da karantarwa a yawaita bayanin darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawan Allah, da bayyana matsayinsu domin mu san su, mu so su, mu girmama su, mu ba su kariya a kowane lokaci. Ina ba da shawara a dawo da karatun littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Na sassa da ake karantar da shi a gidanmu, ana karantar da shi a zaurin Malam Oyi, ana karantar da shi a zaurin Malam Babi, ana karantar da shi a zaurin Malam Mujeli, kai duk wani zaure a Sakkwato ana karantar da Ashifa. To ina ba da shawara ga matasan malaman sunna ko ina a sa wannan littafi a masallatai don a san darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gwama shi da littafin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul na Ibn Taymiyyah. Kiristoci abokan zaman mu, mu ci gaba da zaman lafiya da su, da nuna musu jallayin da muke da shi wanda ba a tsallakawa. Mu kuma ci gaba da kyautata musu, matuƙar ba su kyautata mana ba ga addinin mu. Ta haka sai mu koya musu ɗabi'un addinin musulunci masu kyawu. Sannan ina ba da shawara a yi dokoki, a gyara dokoki. Ina cikin kwamitin da suka yi gyaran dokoki, Sokoto State Laws, shekara ta 2000, yau shekara 22 kenan, ƙarƙashin jagorancin Barista Umaru Dahiru Tambuwal, wanda daga baya zama sanata, ya yi zama kwamishinan shari'a a Sokoto 1979 to 83, da Barista Yahaya Mahmud marigayi na Kaduna,